Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da kuma 31 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewar Donald Trump ya buƙaci ƙasashen duniya, ciki har da China da Burtaniya, da su aike da jiragen ruwan yaƙi zuwa mashigin Hormuz domin taimakawa Amurka wajen kare muhimmiyar hanyar ruwan daga hare-haren Iran. Shin ko ina ne wannan mashigin yake?
Wannan mashiga hanyar ruwa ce wanda tsayinta bai wuce kilomita 33 ba, wanda yake a daidai ƙasar Iran, wanda duk rana ana wucewa daga ɗanyen man fetur ta kai miliyan 20.
Rahotanni daga Iran ɗin na cewa akalla mutane 15 sun mutu a birnin Isfahan yayin da jiragen yaƙin Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare ta sama a sassan ƙasar. A Isra'ilar kuwa an ji ƙarar fashewar abubuwa a sararin samaniyar birnin Ƙudus, mintuna bayan sojojin ƙasar sun ce sun gano wani makami mai linzami da Iran ta harbo ya tunkaro birnin. A Najeriya za ku ji ƙarin bayani kan dalilan da suka sa Majalisar Dattawan ƙasar ke binciken wasu maƙudan kuɗaɗe da ake zargin sun yi ɓatan dago wato da ake zargin sun yi ɓatan dabo a kamfanin mai na ƙasar.
Yaya ma za a yi a ce tiriliyon 210 sun ɓace? Mu ma ce budget ɗin Najeriya na shekara 10, kowane shekara tiriliyon 10, in ka haɗa ba tiriliyon 100 ba kenan?
To amma yanzu ga labaran duniya. Shugaba Trump ya buƙaci sauran ƙasashe da su bi sahun Amurka wajen aikewa da jiragen ruwan yaƙi domin tabbatar da tsaron mashigin Hormuz. Iran ta toshe muhimmiyar hanyar ruwan a matsayin ramuwar gayya ga hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai mata, abin da ya haddasa ƙaruwar farashin mai a duniya. Mr. Trump ya ce yana fatan ƙasashen, ciki har da China da Burtaniya, za su taimaka wajen buɗe mashigar. Kafin hakan Amurka, in ji shi, za ta yi lagudin bama-bamai kan gabar tekun Iran. Gabanin haka India ta ce jiragen ruwanta guda biyu sun bi ta mashigin sun wuce lafiya lau bayan neman izini daga Tehran. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta mayar da martani ga duk wani hari da aka kai wa cibiyoyin makamashinta ta hanyar kaiwa kamfanonin Amurka da ke yankin hari. Ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya ce Iran kuma na iya kai hari kan kamfanonin da Amurka ke da hannun jari a cikinsu. A cikin daren jiya Juma'a ne dakarun Amurka suka kai hari kan tsibirin Kharg na Iran, inda ake fitar da mafi yawan man da Iran ɗin ke samarwa. Sun ce sun kai hari kan wuraren soja fiye da 90 a tsibirin. Wani bidiyo da aka saka a shafukan sada zumunta ya nuna fashe-fashe da yawa a wannan tsibirin. Sai dai Amurkar ta ce bata kai hari kan wuraren sarrafa ɗanyen mai a tsibirin ba. Daga can cikin ƙasar Iran kuwa rahotanni na cewa akalla mutane 15 ne suka mutu a wani harin makami mai linzami da aka kai a birnin Isfahan da ke tsakiyar ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Fars da ke da kusanci da dakarun juyin halin Iran ya bayyana cewa waɗanda suka mutu ma'aikata ne na wata masana'anta. Rahoton ya zargi abin da ya kira abokan gaba na Amurka da Yahudawa da kai harin. Isra'ila dai ta ba da gargaɗi ga mazauna garin da su bar yankin da masana'antu suke tun a ranar farko ta yaƙin. Gabanin hakan an ce mutane biyar sun jikkata a wasu hare-haren da aka kai a garin Tabriz da ke arewa maso yammacin ƙasar. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ofishin jakadancin Amurka da ke Bagadaza ya buƙaci 'yan ƙasar da su fice daga Iraki nan take. Ya gargaɗi waɗanda suka zaɓi ci gaba da zama a Iraƙin da su sake tunani. Wannan dai ya biyo bayan da jiragen yaƙi marasa matuƙa suka kai hari a ginin ofishin jakadancin a daren jiya Juma'a. Ofishin jakadancin ya ce ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke da alaƙa da Iran sun kai hare-hare kan 'yan ƙasar Amurka da wurarenta a faɗin Iraki, Kuma ana ci gaba da fuskantar barazanar hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da rokoki a sararin samaniyar Iraƙin. A can a Isra'ila kuwa, an ji fashewar abubuwa a sararin samaniyar birnin Ƙudus mintuna kaɗan bayan da sojojin ƙasar suka ce sun hango wani makami mai linzami da Iran ta harbo ya tunkaro garin. Kafin hakan dai an kai hare-hare ta sama a garin Eilat da ke kudanci da kuma Shoham da ke tsakiyar Isra'ilar. Sai dai ba a ba da rahoton an samu asarar rayuka ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.